من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم. Takaitattun bayanai a bisa labarin da yake shigowa na kama Malam Idris Abdulaziz na Bauchi. A farko muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala, wanda mun san cewa ba zai bar wannan al'amarin da duk mutumin da ya taba janibin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, to hakika Allah ba zai bari ba. Ko al'umma sun tashi sun kare mutuncin annabinsu ko ba su, to Allah subhanahu wa ta'ala zai kare mutuncin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Kuma wannan abin da hukuma ta yi ita ce abin da duk ake buƙata a wajen hukumomi kullum, tabbatar da zaman lafiya. Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa wa lakum fil qisasi hayat ya ulul albab. Duk abin da ya sa fitintunu yake faruwa a ƙasar mu ta Nigeria don rashin hukunci. Kuma Allah subhanahu wa ta'ala yana gaya mana cewa rayuwar dan adam tana cikin hukunci. Wala kun fil qisasi hayat ya ulul albab. Shi yasa Allah ke cewa wa katabna alayhim fiha anna an-nafsa bin nafsi wal ayna bil ayni wal lanfa bil lanfi wal uzna bil uzni, har dai zuwa ƙarshen aya. Saboda haka idan ka kashe mutum a kashe ka, idan ka cire wa mutum ido a cire maka ido, idan aka ka cire wa wani kunne ko haƙori a cire kai manaka. To idan ana wannan hukunce hukunce, to insha Allahu ta'ala ba za a samu tashin hankali da fitintunu a ƙasa ba. Sannan kuma bayan da za a yi al'umma su rabauta, hatta inda za a zagi shugabanmu Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, mutum ya tafi a haka, to rayuwa ba za ta inganta ba. To saboda haka abin da ake buƙata a wajen gwamnati shine wannan, a tabbatar da hukunci, a tabbatar da zaman lafiya. Kuma al'umma su fahimci wani abu guda ɗaya. Wallahi tallahi al'ummanmu na 'yan ɗarika, hakika ana buƙatar zaman lafiya. Ba don zaman lafiya ba, ba yadda za a yi wani a cikin Bauchi ya zagi Maulan Sheikh Dahiru Usman Bauchi ya zauna lafiya. Dan kar ma a kawo almajirai, in aka haɗa zuriyarsa da zuriyarsa ba za su kai labari ba. Idan aka hada 'ya'yansa da 'ya'yansa ba za su kai labari ba. In aka hada almajiransa da almajiransa ba zai kai labari ba. Sannan kuma wannan shine zai tabbatar da duk wani kangararre wanda yana gani shi yanzu ya tara jama'a, har yana gani yana da ƙarfin da ba za a taba shi ba, to zai shiga taitayinsa. Kuma wannan ma duka a tarihin Nigeria mutum zai gane abu guda ɗaya, shine duk yadda kake gani kana da almajiran da suke maka kabbara, suna kamba maka, suna kai ka inda baka kai ba, to sai ka ɗauki darasi ina Abdul Jabbar yanzu yake. Sai ka ɗauki darasi, shin jama'arka da kangarar jama'arka sun kai 'yan Shi'a? Ba su kai ba. To saboda haka kaga wannan duka da gwamnati ta ɗauki hukunci a kansu ta zauna. To saboda ka ashe bai kamata wani yana yaudarar kansa, yana buya tsakanin yara ƙanana, yana ganin cewa shi ba za a taba shi ba, yana magoya. To wannan duk shi yake kawo fitina da tashin hankali a ƙasa. Duk lokacin da wani yayi ba daidai ba, to a yi gaggawan neman sa a hukumance, a zo a tabbatar da zaman lafiya. Yanzu abubuwan da yake faruwa a Nigeria, in ka shiga Saudiya ba za a yarda da shi ba. Yanzu a Nigeria ne mutum zai kira sunan wanda yana da mabiya miliyoyi ya zagi malaminsu ya zauna lafiya. Amma idan ka shiga Saudiya babu wanda ya isa ya zagi a Ibnu Taymiyya ko Ibnu Qayyim ko Usaymin da sauran malamansu, baka isa ba. Wallahi tallahi kana zagi za ka yi mutum kurkuku a rufe shi. Amma mu da yake nan addini mu ya zama wani iri, zagi da cin mutunci shine addini, shi yasa ake yin wannan din. Kuma saboda me ake yin wannan din? Saboda rashin tabbatar da doka ne.
Da in ana tabbatar da doka ba kuma muna da freedom of religion, to kowa zai yi addininsa. To saboda haka a ɓangaren nan mun jinjina wa gwamnati, kuma a tabbatar an ɗauki hukunci, saboda me? A tona dutse saboda a baiwa a tsoratar da aya ake cewa ko? Yawa, a tona tsakuwa yawa dan aya ta ji tsoro. To saboda haka abin da duk muke buƙata wannan shine bukatan mu, wai ba a kama shi ko wani abu, a'a, abin da mu muke buƙata shine taba janibin annabi mummunan abu ne. Sannan na biyu, abin da zai koyar a cikin al'ummar musulmi shine cewa raina annabi Muhammadu. Saboda haka ne ba Allah ya gafarta wa Dr. Beauty, a ƙarshen rayuwarsa yake cewa da raddin da yake wa Dr. Jalo, ya ce me kake koyarwa almajiranka? Ka zo kana cewa iyayen manzon Allah suna wuta. Ya ce me amfanin wannan koyarwa? To wannan shine abin da muke buƙata. In dai malami zai fito ya yi rashin ladabi a janibin manzon Allah, gashi nan a yanzu ba wasu yara kanana, wasu bai wuce shekaru 20 10 ba, har yara kanana mata sun fito suna tofa albarkacin bakin su akan abin da ba su kai su tattauna ba. Me ya kawo wannan? Buɗe ƙofar da malamin su yayi. To saboda haka wannan abu ya yi mana daɗi, kuma ai bayan ya faɗa ɗin wasu ma a Kano malamai suka ce su ma sun maimaita, amma inda an ɗauki hukunci akan wannan ba su isa su je su maimaita shi ba. Yawa, to saboda haka a wannan ɓangare mun jinjinawa gwamnatin Bauchi, kuma muna jiran gwamnatin Kano ita ma mu ga abin da za ta ɗauka. A bayani na biyu, dama na ce bayanai guda uku zan yi. Na biyu, muna roƙon 'yan uwa masoya Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, tun da gwamnati abin da muke buƙata dama gwamnati ta shiga ciki. To tun da gwamnati ta shiga, to da Allah yanzu a rufe wannan chapter. Wallahi maganar nan ciwon kai yake sani, dan ka zo ka kalli ka ji maganar kamar ka sa dalma a kunnen ka ka rufe, haka za ka ji shi. Saboda haka ne malamai ba sa bukatan maimaita irin wannan zancen ma, shi yasa kuma ba sa so su yi wa irin wayannan malaman raddi. Dalili, sai ka maimaita abin da ya faɗa ka yi masa raddi. To kaga maimaita su'ul adabi din kamar tamkar kai kake faɗa haka maganar yake, kuma ana sake sabunta zancen ne. Saboda haka wannan tun da gwamnati ta ɗauki mataki na kama shi har an kai shi ga kurkuzun yadda muke ji labari, to yanzu in dai ba a ɗauki matakin da ya dace, to yanzu ya kamata a ja baki a yi shuru da wannan magana. Don wallahi tallahi maimaita magana bala'i ne, masifa ce. Saboda malamai suna cewa bai zikiri salihina ta tazaru rahama, da ambaton mutanen kirki rahama tana sauka. To ashe daga sukar su kuma bala'i ne za ta sauka. Saboda haka wannan shine jawabi na biyu. Jawabi na uku shine waɗanda suke nema su raba tafiyar saboda amma sun faɗi abun, kuma bayan sun faɗa sun hau sun zauna a kan. Yanzu misali shi Idris Abdulaziz abin da yake cewa ma ko sama da ƙasa za ta haɗu ba zai janje maganarsa ba. To sai suke neman koba ya za su yi su ja 'yan uwa a cikin wannan maganar. Sai akwai Nasiru Ado, Sheikh Nasiru Ado, maganan da ya yi a kan baitin Sheikh Ibrahim, suna neman su mai da maganan wani abu, amma maganan shi tana nan a haka take. Kawai dai idan mutum bai san larabci ba, ba malami ba ne, to a nan sai ne shi ne zai yi bayanan. Amma kuma akwai dama abubuwan da ake karatun da ba a so ba ana faɗar su in ba wajen koyarwa ba, sai wanda ya san larabci. Shi yasa manzo Allah yake cewa Sayyidina Ali, kallimin nasi bi qadri uqulihim. Kuma abin da da na gani daga shi Sheikh Nasiru Ado Musa, ya ce in ma mutane ba su fahimta ba, ya ce shi ya janye magana. Duk da mutane sun rabu kashi biyu, duk malami ya san magana ba taba janibin manzon Allah ba ne. Saboda in ka dubi harafin farko ma me Sheikh Ibrahim na cewa Muhammadu Abdullahi gairu mushabbahin bihi basharun ذلك سبه فهو صفة شباته باسم فاعل وليس بشف المصطفى غير عينه. محمد لم يعرفه غير إلهه يضيء جميع الكون عن حبل كونه. تعرف به الحق وهو منكر مقلسم سر لا يريم بقدسه. محمد شمس الحق فضلا وشهرة وهو عالم المعروف عين تنزه. جمادات هذا الكون تدري محمدا كذا الوجب والأعجاب من بعد قربه. تنكر معروفا لدى كل آكل فما عرف المختار إلا بنفسه. فمنا أتانا مرسل وهو رحمة من الله مولى الخلق عازم بخلقه. وزكاه رب العرش وهو مبرز وقربه قربا يحال لجنسه. وما ولد الرحمن فهو عبيده فجل إلهي ليس شيء كمثله. ولكن أعلى الخلق فضلا ورتبة محمد ذاك الأبد دون مشبه. لذات ما قلبي قد سلوت لحبه جميع أحبائي وزادون كتبه. Kajifa mai faɗin wannan magana, in ka san larabci, in ka zo jinjinawa za ka yi. Ka fahimta ko? Kuma rashin larabci, sanin larabci ne, idan aka kawo tasgiri a larabci ka ce a'a kaskantarwa ne, ba kaskantarwa ba ne. Ka gane ko? Saboda ita akwai a larabci kalma guda ɗaya tana da ma'anoni sun kai 10, 20. Ka fahimta? To kuma ka dubi siyakur kalam ɗin yadda aka ɗauko aka taho da shi, sannan kuma ka gane shi'ir ne ake yi na biyu tukunna. Ka dubi farkon kalma ya ce Muhammadu Abdullahi, annabi Muhammadu Abdullahi bawan Allah, gairu mushabbahin, gairu mushabbahin bihi bashar, shi fa ba za a kwatanta shi da wani dan adam ba. Marrama zalika, duk mutumin da ya nemi ya kwatanta annabi da wani dan adam, to wannan mahaukaci ne, wawa ne, bai san ma me yake yi. Ka ji baitin farkon tukuna aka ba da, Muhammadu Abdullahi gairu mushabbahin, shi annabi Muhammadu Abdullahi bawan Allah ne, kuma shi dan adam ne, basharun, shi bashar ne, amma ba gairu mushabbahin, ba shi da kwatantacce ne. Ba za ka ce annabi Muhammadu mutum ne kamar ka ba, ba za ka ce annabi mutum ne kamar kowa ba, a'a ba za a ba. Duk wanda ya bari haka ya ce to mahaukaci ne, dabba ne, bai san me yake yi. Kaga a nan kaga ai girmama annabi, ai an kure maleji. Ka gane ko? To shine da shi ya sauko jamadatu hazal kauni tadri Muhammadan, ya ce kangararru ma sun san annabi Muhammadu. Ma'ana kangararre shine itace ma ya san annabi Muhammadu, dutse annabi ya san annabi Muhammadu, wato kututtube dabino ya san annabi Muhammadu, kura ya san annabi Muhammadu, abin da bai magana ma ya san annabi Muhammadu, abin da ba shi da hankali ma ya san annabi Muhammadu. Shine Shehu Ibrahim ya ce jamadatul hazal kauni tadri Muhammadu kazal ujum wal ajabu min ba'di qurbihi, da bakake da farare da duk kowa ya san annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Ka gane ko? Tanakkara ma'rufan lada kulli akilin fama uriba al-mukhtar illa bi faminna, daga gare mu ne atana ya zama mursalin, yana mai abun aikowa, wa huwa rahmatu, shi kuma rahama ne min Allah, daga wajen Allah, maulal khalqi, ubangijin talikai. A azim bi hulkihi, ka girmama ɗabi'un annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Sai ka ji abin da Shehu Ibrahim ya ce wa zakahu rabbul arshi, ubangijin alharshi ya sarkaka annabi Muhammadu. Wa huwa mubarrizu, kuma shi an kuɓutar da shi daga duk wani abin, shi kubutacce ne daga duk wani aibi da kuma wani abin da tunaninka zai kawo. Kuma shi annabi Muhammadu saboda girmansa, wa qarrabahu qurban, Ubangiji ya kusanto shi kusancin da yuhalu bi jinsihi, ya nesanta ga duk wani halitta. Duk wani halitta a wajen Annabi Muhammadu to dan bani. An fahimci zancen ko? To sai shine Shehu Ibrahim ke cewa wa ma waladu Rahman, kuma ka sani cewa annabi kar ka ce ba to tunda an ce an kusanto shi, an yi Isra'i da shi da na fata dalla fakana kaba kausai, to kar ka ce ba shi dan Allah ne ko abokin Allah ne ko sahibin Allah. Wa ma waladur Rahman, Allah ba shi da ɗa. Fa huwa ubaidu. To Annabi Muhammadu kaga a nan yanzu kalma ce abin da ya kamata, wa huwa Abdullahi, shi bawan Allah ne. Sai aka kawo saboda laruran shi'ir da tasgir. Kuma tasgir din yana ɗaukan yanzu misali mazala yana cewa huzu nisfa dinikum an hazihi humaira. Humaira din ai tasgiri ne na hamra. Kaga tasgiri yanzu ba na wulaƙanta Aisha ba ne, ba na kankara, tasgiri ne na girmamawa. Saboda dama tasgir din yana zuwa da ma'anoni iri daban-daban. Yana zuwa tasgir na ma'anan girmamawa. In ka shiga abin nan littattafan luga za ka karanta wayannan bayanai din. Ka fahimci zancen? Saboda haka na biyu shi yana tasgir yana zuwa kame da babba ƙarami, ko kuma kame da ƙarami babba, ko kame da jama'a su zamanto kankani. Ka gane ko? Ko kuma abu guda biyu kai masa inkiya. Yanzu misali Hassan da Husaini, ai dukansu Hassanu ne. Ma'anan Hassan da Husaini na ba kamar Hassan ƙarami da Hassan babba ne. Ka fahimci zancen ko? Ai Hassan Husaini din tasgiri ne na Hassan. Kawai yanzu saboda an ce Husaini, an ce masa Husaini, an kaskanta shi ne? A'a, ba kan tasgiri ne na Hassan. Ma'ana Hassan guda biyu, to ya za a yi a gane guda ɗaya? To shine sai a ce wannan da Husaini. Ka gane ko? Sai aka kawo tasgiri na Hassan. Ka fahimci karatu ko? To saboda haka ma'ana aka ce to ya zo da Ubaidu, to wato na girmamawa ne a halalar Ubangiji. Amma ko kuma kowane bawa da in mutum da tauhidi yake so ya tabbatar da ai kowane bawa yana kallon kansa shi dan ƙarami ne a wajen Allah. An fahimta ko? To in aka dawo kuma halara ta nasuti, to duk duniya ba irin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Ka bai zance ko? Kuma in aka zo a halarar Ubangiji, to kowa yana neman ya kaskantar da kansa, ka gane ko, a gaban Ubangiji. Kamar yadda duk bayin Allah in suka zo suna kaskantar da kansu a gaban Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Saboda a wani guri Shehu Ibrahim yana cewa kada a ta mutakaffifan, ɗan ƙaramin bawa ya zo mutakaffifan ba shi da komai ya Rasulullahi. Kaga yanzu a gaban wa yake? A gaban Annabi Muhammadu ake magana. To saboda haka yan uwa, duka al'amura irin wayannan idan suka taso, to idan ba an kai hankali da ladabi ba, to sai a je a yi mutum a faɗawa abin da ba sani ba. To abin da kuma zai baka mamaki din, idan baka fahimci wa ma waladur rahmanu fa huwa ubaiduhu ba, fa jalla ilahi laysa shay'un kamislihi. Kaji ko abin da yake ba? Fa jalla ilahi, Ubangiji na ya ɗaukaka, laysa shay'un, babu wani abu kamislihi ka to wanda zaka kwatanta shi da Allah. Ma'ana Allah a halararsa shi kadai ne, duk wani abu bawa ne a halarar Ubangiji. Kuma duk bawa a halarar Ubangiji shi yana kallon kansa shi ne mafi kankanci, shi yana kaskantar da kansa a gaban Ubangiji. Kowane bawa, shi yasa komai girman bawa idan ya yi ɗagawa a gaban Allah, Allah zai saukar da shi. Shi yasa lokacin da Annabi Musa yake cewa, aka tambaye shi wa ya fi sani, wa ya fi sani a cikin Banu Isra'ila? Ya ce ni ne. Ya ce a Musa, ba za ka bari mutane su faɗa ba, kai za ka faɗa. Sai Allah ya ce to bari mu nuna maka cewa kai ba komai ba ne. An bai zance ko? Da abin da Allah yake so shine ya ce a'a, Allahu a'lam. Ka gane ko? To shikenan an jinjina masa. Shi yasa ka duba irin sanin malamai suna magana irin sanin ubangijin Annabi Musa, da Da sanin Ubangiji irin na Annabi Muhammadu ma daban ne, kasan halarar daban-daban ne. Yanzu Annabi Musa, lokacin da Fir'auna suka riske su, al'ummarsa suka ce kalu inna la mudrakuna, kala kalla, sai mai ce inna ma'i rabbi. Kun ji ko? Amma da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya zo, shugaban arafai na masanan duniya, duk duniya ba wanda ya kai shi Allah. Me ya ce da aka zo wajen sanin Ubangiji? Da suka shiga kogo, irin wannan abin da ya faru da su, me sani yasnaini izo ma fil gari wa qala li sahibihi la tahzan inna Allaha ma'ana. Sai da ya fara kawo Allah sannan ya kawo tarayyarsu. Amma shi Annabi Isa, Annabi Musa, sai da ya fara kawo kansa ya kawo Allah, inna ma'i rabbi. Shi ko Annabi Muhammadu ya tashi magana sai ke cewa inna Allaha ma'ana. Saboda haka in ana so a san ma Allah, ai sai dai ka zo ka bi ta hanyar sufaye, su za su nuna maka Allah. To saboda haka yan uwa, ba tare da sawaitawa ba, abinda muke buƙata shine a wayannan chaptocin nan a kalma ma ba daɗi. Ai wane ya zagi manzan Allah, ai wane ya ci mutu, abin ba daɗi. Kuma a faɗi irin kalman da ya faɗa din a dinga maimaitawa, wallahi tashin hankali ne. To amma dama duk abin da burinmu da bukatarmu shine gwamnati ta shiga ciki. To in gwamnati ta shiga, to chapter maganan yanzu a rufe shi, a yi shuru. An fahimci zancen? Saboda me? A barwa yanzu hukuma sha'ani. Yawa, in dai in ya ɗauki abin soko-soko, to mutane fa ba za su bari ba. Saboda wallahi tallahi al'umma suna kaunan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Kuma wannan malin abin da ya sa mu iyayenmu sun koya mana wato ladabi da biyayya ne. In ba haka ba wallahi tallahi da ta'addanci aka koya wa 'yan ɗarika, ka san a kasan nan ba wanda zai zauna lafiya. Wanda yawansu suna kai ana kaiwa kai ko ma kar a faɗa ma. Sheikh Maulana Sheikh Dahiru Bauchi ko zikirin Juma'a ya gayyata, ai an ga irin taron da ake yi a Bauchi. In aka ce Maulidi Sheikh Ibrahim ake yi, ai an ga irin taron da ake yi. Duk sitar da nan aka ce to a taro, wannan ba ɗan abin nan wakilci ne ba. A wani gari bai wuce moto ɗaya safi ba, a wani gida bai wuce ba mutum biyu suke ba. Wakilci ne ba taron Maulidi Sheikh Ibrahim, ba wai dukkan mu ne muke taruwa muke zo ba, wakilci ne ba, bai wuce 1% ba abin da ake taruwa din. To wayannan mutane in suka ɗauki makami, akwai gwamnatin da ta isa ta kare su? To saboda haka mu amma ba a koya mana wannan ba, mu zaman lafiya muke buƙata. Shi yasa muke kiran ɗan uwa a yanzu ma to a rufe chapter nan, kalmar ma ba ta da daɗi, saboda kar ma ajiyewa a yara kanana su tashi da wayannan maganganu. Saboda manzala dai mana ajibu auladakum ala salasati khisalin: hubbu nabiyikum wa hubbu ahli baitihi wa qira'atul qur'an. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin.